Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad Abdullah ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa sayyid as-sanad al-azim. Yan uwa mahalarta wannan mazauni mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka wannan ba ƙaramin mazauni ba ne, waje ne da ya ƙunshi alkhairi mai yawa. To dama alkhairin Allah ba shi da iyaka, ayoyin Allah ba su da iyaka. Mafi girman ayoyi a cikin ayoyin Allah shine annabi. Ba wata aya ta Allah, ba wata alama da take nuna samuwar Allah kamar annabi. Don haka ya zama shi shugaba ya fi duk abin da ka sani daga waje, duk abin da ka sani daga ciki, annabi ya fi. Abin da ake nufi daga waje, duk abin da ka mallaka, duk abin da yake doron ƙasa, annabi ne a gaba da wannan abu. To idan ka gane haka, to ba nan ba, in ka dawo ciki kai a zatin kanka, annabi ya fi ka cancanta da kanka. Don haka muna yin taro irin wannan don mu zo mu zauna, zuciya ta dinga jin daɗi da ambatan Shehu na Shehu Ibrahim yana cewa ba ni da wani lokaci da nake jin daɗi a duniya irin lokacin da nake ambatan annabi. Har ma za ka je na cewa wa tazkaruhu indi alazzu giza'i, ambatan annabi shine mafi daɗin abincin da nake ci. Wannan kuma haka ne. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya nufi arziki ga bayi, sai a zo a taru, a yi hidima, a kashe dukiya. Amma babban abin da ake nema, a zo a zauna a yi ta ambatan annabi. Yanzu tun da muka zauna a nan, kowa izo abin da zai faɗa ke, kowa izo abin da zai faɗa ke, gwargwadon kuma abin da kowa Allah ya rubuta zai faɗa ɗin. To kamar abin da mai gabatarwa yake faɗa shine, idan an zo irin wannan guri, Allah yana kallon kowa. Kai ba a nan gurin ba, ko a waya za ka ga wannan bayanin da muke yi. Allah yana kallon ka da wace sigar za ka kalli abu. Allah yana duban ka. Duk mutumin da ya nufo annabi, to Allah yana kallonsa ya zai yi. Za ka zo da ladabi, Allah ya baka abin da kwata-kwata ko a mafarki ba za ka yi tunanin Allah zai baka wannan abun ba. Ko kuwa mutum da rashin ladabi zai zo, Allah ta tsine masa albarka har a tashi alkiyama. Da haka manzo Allah ba wasa ba ne, sha'anin shugaba ba wasa ba ne. Hatta masu yin abin fa, za mu zo a taro, za a yi maulidi ko za a yi wani taro, a zo za a yi ambaton shugaba, ka je a guri ya kaure da hayaniya, to akwai mushkila babba. Waɗanda suke taron ba su san me suke yi ba. A haƙƙin gaskiya ma kar su yi wannan taron, su tsaya su ta ambatan Allah, su ta salati, har wannan haske na shugaba ya ratsa zuciyarsu, su san cewa idan za a faɗa annabi Ba da wasa ake yi. Idan za a faɗe shi, halara ta Ubangiji girmama shi take yi. Nan ne Allah ya jibge kayayyakinsa gaba ɗaya. Allah laita shi'iri halli ainihin lamhatun lirobati haisun raka'ibi samhatun. Haka mai yabo ya faɗa. Gurin da duk kayan da kake nema akwai su. Allah yana kishin annabi, Allah yana son sa, Allah yana girmama shi, Allah yana kula da shi. Maulana yana cewa abahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'ata wa nayyafa. Da sansa duk abin da ake nema za a samu. Kaga Shehu radiyallahu anhu ya ce ni ban da komai sai annabi, ba ni da komai sai annabi. Ya ce wannan rashin koman nawa sai annabi shi ilamunce min abin da wani na bai samu wannan abun ba. Ko ta ɓangaren bi ihtirafin wa hikimatin fa inni bi zikri lil habibi aral aisha. Kai ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne kai, a nan kake samo kuɗi, sana'ar hannu kake yi, da nan kake samun kuɗi, aikin ƙarfi kake ko dako? Ya ce ka riƙe wannan sana'a da kyau. Ya ce amma ni ina gaya ma ba aikin gwamnati, ba kasuwa, ba aikin ƙarfi, da ambatan annabi nake samun arziki. Fa inni bi zikri lil habibi aral aisha ara kulla insanin, ara kulla insanin, in ji Shehu radiyallahu anhu, buli bi mahabbati. Duk duniya malam, kowa ka sani Allah sai da iyagi son wani abu ya jefa mana. Duk wanda ka sani ko musulmi ne ko kafiri ne, akwai wani so da aka cillamar a zuciyarsa. Wani makaransa aka jefa masa ƙauna, wani wata yarinyar aka cillamar, wani kantinsa na kasuwa shi aka jefa mar. Shehu ya ce wa kullum walailahu, kowa da bala'insa duniya ma, kowa da alƙiblar da ya sa gaba. Shehu ya ce wa kullum walailahu, kowa da lailarsa a duniya, kowaye. Sai ce wa ɗaha bala'i, ni bala'i na annabi ne, ni annabi shine bala'i na, shine jarrabar da aka yi. Ƙauna annabi ce a zuciyata. Don muka zo irin wannan taron sai ka ga waɗansu kamar ba su san me ake yi. To in ka ga haka, to ka nutsu, akwai alamar tambaya, ka tara hankalinka. Domin malam idan ana ambatan annabi nutsuwa ake yi. Cewa Larazumi yakan ce da mu, idan aka ambaci annabi ya kake ji a ranka? Haka kake jin jikinka lafiya lau, ba wani motsi da kaji ya gilma a ciki? Saboda shi shugaba malam Allah bai taɓa yin kamar sa ba. Ka san ko wannan kalma ba yawan faɗarta ne sa har an saba da ita. Amma abin da za ka yi ɗauko misalin ta ka gwada wa kanka ka ga za ta yi. Ka ce a wannan unguwar Rijiyar Leman nan kaf ba wanda ya fi ni ƙarfi, zai yiwu? Ai kana ganin wani za ka san kai mariri ne ma baka da lafiya, ko ba haka ba? Ka ce kaf garin nan ba mai kuɗi na, Da wani ya zo sai ka tara kai allazi wahidin ne, baka ma kai allazi wahidin ba, balle ka ce ba mai iliminka. Zai yiwu? Malam, da ka ga wani tabbatarwa za ka yi ashe ko alu baka sani ba. Akan annabi ne wannan kalmar take available malam. A kansa ne ake yadda aka ga dama da ita. Kyan zati akwai mai kyan zatinsa, kyan jiki kamar na annabi akwai? Eh, shi ne fa wanda guminsa ya fi lu'ulu'ul makanu. Shau ya ce wakan lu'ulu'ul makanuni wal miski arquhu. Guminsa kamar lu'ulu'u yake. An zo ana ɗiban gumin, ya tambayi wacce take ɗiba, me kike yi da shi? Ta ce gumin nan ɗibansa nake, na ji alhu fi ɗibina, cikin turare muke haɗawa, ɗigawa muke a cikin turare. Wa aka taɓa yi wa wannan a duniya? Babu. Ka dafa ƙur'anan duniya ka ce tun can halittun da Allah ya yi da waɗanda ba a sani ɗin ba, ba a taɓa yin kamarsa ba. Waɗanda za a yi nan gaba da su ma ba mu san ko su waye ba, to a ciki dai ba kamar annabi. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ne wannan kalmar take da arha a kansa. To ilimi fa akwai mai iliminsa? Eh? Zai yiwu? Ko an taɓa samun mai ilimin da bai jingina da manzo Allah ba? Zai yiwu? Shehu Ibrahim yana cewa wa qad fada minhu al-ilmu lil ulama'i. Duk malami ko na musulmai ne ko na kafirai ne, da annabi ya zama malamin. Kai duk littafin da kaga an rubuta shi, in dai littafi sunansa, daga kan mai shafi 3 zuwa mai shafi 1000, da ilimin annabi aka rubuta shi. Da ba ilimin annabi wannan littafin ba zai rubutu ba. Ilimi sai annabi. Shi ne Allah ya ce wa Allah maka malam ta kunta alam wa kana fadlullahi alayka azim. To ƙarfi fa akwai mai ƙarfinsa? Eh, mai ƙarfi. Ka san akwai, kamar yadda na taɓa faɗa, akwai wasu idan ana ko ana aikin gayya za a kira wani mai buga wata ganga, sunan abin ko gangi ake cewa, sai a kira wani sadauki a ce za a buga masa gangi, ana hura ƙaho a gabansa, sai ya dinga tsamako ina cewa shi ne aka yi wahala a gu kaza, aka yi tashin hankali a daji kaza, aka yi wahala wuya a guri kaza, wuya a gu kaza. Ba haka suke faɗa ba? Eh? To malam ka ji, ai wanda ka ji ya ɗaga hannun nan yana ihu ɗin nan kaza kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza, sai ya gama tsumarsa sai ka kira shi ka ce abin da za mu yi da Allah ka zo, tarihin Hunaini zan biya ma. Wallahi aka buga gangan nan ba zai kuma ɗaga hannun nan ba. Ranar yaƙin Hunaini mutum kafiri fiye da 12,000 yana tunkaro shugaban halitta. Sahabbai suka fashe gaba ɗaya suka gudu, saura mutum 8. Mutum 8 ɗin suka dawo bayansa suka raɗi. Saura Abu Sufyan bin al-Haris a gaba. Abu Sufyan da igarin dinar kafirai tana dannowa, kafiri ya fi 12,000. Kamilu Zati yana ganin su, da iga shi Abu Sufyan ina danno alfadari baya, sai i sauka daga kan alfadarin i gaba. Yanzu saura shi kaɗai tak, saura mutum 12,000. Yana cewa anan nabiyu la kadhib, annabi Abdul Muttalib. Ya ɗebi ƙasa yana cewa shahatul wujuh Wa anatul wujuhu lil, duk ku kwanta gaba ɗayan da iwatsa musu. Ba a taɓa ganin musiba a duniya kamar wannan ba. Waye ɗan gangin da za a buga masa magana in ji wannan yi ka ce akwai wuya a wani gu? Eh, malam, ka tuno wannan mashadin, kana jin Allah yana cewa wa ma ramaita iz ramaita. Nan fada ce take buga masa nasa gangin. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Shehu Ibrahim ya ce ramaita wa rabbi ma ramaita wa inna hasifatu jalali lil jalili fala mawa. Da haka shugaba halin shine wanda wannan ka'ida ta cewa kowa bai kai ba sai shi, to sai akan annabi, sai akan shugaba. Malam, idan mutunci ne da iya zama da mutane, ka samu kamar shugaban haƙuri fa sai annabi. Ko mutuwa aka yi ma ce ya haƙuri, sai ka ce sai ka mai da shi inda yake. Ya ce haƙuri sai manzan Allah, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam. To abinda wannan makarantar tamu take koyawa ke kuma da Allah ya ji kayi masa haka, to kaga abin da zai tanadan ma, kaga yadda zai maka. Duk wanda ya kula da annabi sai Allah ya kula da shi. Kamar yadda duk wanda ya raina janibin annabi kamar redin farci, idan Allah ya dinga tsine masa albarka har a tashi alkiyama ba zai daina tsine masa. Ko wutar jahannama ya shiga ba zai daina tsine masa albarka ba. Da haka annabi ba wasa ba. Kula da janibin annabi. ‘Ya'yanmu tusa musu san annabi. Idan za a yi zancen annabi mu dinga ladabi, dinga ladabi. Ba a wasa gaban annabi. Nana Aisha ta ce a gidan annabi akwai wani rago, dabba gida ce, haka ta ce. Ta ce idan fiyayyen talikai ya shigo gidan nan, in ya tsaya ko jelarsa ba zai ƙara motsawa ba. Ta ce sai idan kaga ya motsa to ya ga shugaba ya fita waje, sai idan da kaiwa yana komowa inda shugaba izo itar da shi to ya tsaya kenan. Suna tafiya za su yi sallah, ice da dokinsa, kai tsaya a nan ka yi satara kar wani ya tsallaka mana sallah. Dokin nan ya tsaya kyau, gashin jikinsa baya motsi. Shine malaman fikihu suka ce bawan Allah, in ka zo yin satara kar ka sa abin da zai tafi, kar ka je ka ga wannan hadisin ka kirawo tinkiya ka sa ta ta ce ko rago, ka ce tsaya ka yi min satara, ai a sunna ya zo, to tunkuyin ka zai yi, tunda kai ba manzan Allah ba ne. Wannan aka ce kai ba a gaya ma haka ba. Saboda haka shugaba muhallin nazari ne, ba yadda zuciya za ta ji daɗi irin a zo a ta ambatansa na jin daɗi. To wannan albarka ce, wannan daɗin da kake ji alama cewa Allah yana yi da kai. Akwai wanda in za a yi zancen annabi ba zai gane komai ba, zai ji wannan ne ake faɗa, to ya halaka wannan. A gun Allah kamar ma Allah bai halicce shi ba ne. Allah ya ba mu san shugaba, Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu imani, Allah ya ba mu ladabi ga janabin annabi Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kowa dai ya ji abin da ya ji.